KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka samu a karɓar bakuncin SA Media na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Yahaya Sarki kenan, wanda za mu ɗan tattauna da shi musamman akan abubuwan da suka shafi aikin haji da kuma guguwar sabuwar tafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Yahaya Sarki, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan kafafen yaɗa labarai.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, kun ji babban wanda muke tare da shi ba bako ba ne, masu wurin da kansu ne suka zo domin mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi kamar yadda na faɗa muku. Ranka ya daɗe, ga ka Ƙauran Gwandu Online Television, kuma abubuwa na ta faruwa cikin jihar Kebbi wanda ku ne wanda ya kamata a ce kun fito kun ɗan ce wani abu. Muna cikin wani yanayi na idan aka ce sabuwar tafiya, kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Suna ganin kamar suna ta tinƙaho kuma ana ta maganganu surutai daban-daban. Muna so ka ce mana wani abu game da ita wannan sabuwar tafiya. Me ka gani, ko in ce me ka fahimta, wani irin abubuwa kake ganin za su kasance game da ita wannan sabuwar tafiyar a nan jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya?
To, ni ban ɗauke ta sabuwar tafiya ba, sabuwar gigita dai ko kuma a ce sabuwar yaudara. Mu ba mu san wata tafiya ba sai tafiyar Ƙauran Gwandu, wanda tafiyar Ƙauran Gwandu alheri ce ga al'ummar jihar Kebbi. Da yake ban so gaskiya in yi tsokaci akan ita wagga sabuwar gigita da ka yi magana a kanta, akan matakinta na ƙasa, bari in tsaya akan matakinta na jiha, tunda muna magana akan jihar Kebbi. Ko ma na ƙasan ma ka ɗauko, ai kaga har yanzu in ce barkata kawai annan suna yi. Saboda ni abin da nake kallon su, 'yan siyasa ne waɗanda ke son mulki ta halin ƙaƙa, ba wai don su raya al'umma ba ko su kawo canji yadda suke faɗa ga al'umma. Saboda mafi yawancinsu idan ka ga haɗakar, ai har yanzu cibiyarsu na ga wasu jam'iyyu. Akwai 'yan PDP ciki, akwai 'yan other parties ciki. To ya za a ce kai ka dawo wata sabuwar tahiya ko kuma sabon party, kana da cibiya, baka bar waccan cibiya da kake ciki ba? In ka dibi kafafen yaɗa labarai, kana ganin ana ta surutai ma akan haka nan. Wasu jam'iyyu ma har sun fara ba su takardar da aka ce ma query ko kuma takardar gargaɗi da su hito su yi matsaya. Bai yiwuwa a ce ga tsari na siyasa, bai yiwuwa ka tafi da jam'iyya biyu, sai dai jam'iyya guda. To ka hito, ka ce ka hito da wata sabon abu, sannan kana cikin wancan tsoho. Siyasance ka kuskure ne. To bari mu dawo a nan jihar Kebbi da kai magana. Ni ban yi zaton, ni na ɗaya dai gaskiya mu a jihar Kebbi hankalinmu a kwance yake. So duk wani wanda zai fito ya ce wai ya kawo mana wani canji, muna kallon shi akan ya fito kawai da yaudara. Saboda babu abin da al'umma ke so kamar ci gaba. Sa'annan idan kuka diba a matuƙa, ci gaban da aka samu a jihar Kebbi ba ƙarami ba ne ƙarƙashin Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. To, da yake ba abin ban mamaki ba ne, ita siyasa haka ta gada. Shi Abubakar Malami Cika SAN, tsohon ministan shari'a, ya fito yana neman takarar gwamna ƙarƙashin wagga sabuwar barkata ɗin. To amma ni abin da nake gani, Ban yi zaton ya fito ne don ya kawo wani canji ba. Ya fito ne domin yana neman mulki ta halin ƙaƙa. Saboda in dai ci gaba da ake so a samu gwargwado, jihar Kebbi ta samu ci gaban da a duk faɗin Najeriya na ɗan lokaci, waton cikin shekara 2 an same shi. Sannan shi Abubakar Cika Malami da shi aka kafa wannan jam'iyya ta APC. Wannan gidan na APC da shi aka gina shi tun daga foundation level, aka yi mishi bulo, aka yi linta, aka yi roofing, up to finish, aka yi henti, aka shiga. To kwatsam sai ka hito ka ce a kai rushe wannan gida za ka yi tare ga sauran al'umma ciki. To saboda Allah, kana ganin su wannan al'umma za su ƙyale ka? Kuma gidan ga da an ka gina, gida na wanda kowa yake ciki, akwai alheri ciki, akwai bunƙasa a ciki. A gurguje dai, ni ga nawa fahimta, son matuƙar mulki ne ya hau mulki ta hali ko ta halin ƙaƙa, ba wai don ya kawo wani canji ba. Duk wani canji da ake so a samu a jihar Kebbi, alhamdulillah, Ƙauran Gwandu ya kawo shi. Ɗaya daga cikin wai dalilai da ya faɗi na cewa wai kamar babu tsaro, sannan talauci ya yi yawa. Kamar yadda ni ce, ina so in taƙaita maganganun da zan yi a jihar Kebbi. Idan muka yi waiwaye adon tafiya, za ka ga kusa in ce Abubakar Malami, tsohon minista, kamar in ce shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya lokacin mulkin Baba Buhari. Saboda da yawa ma ana ganin kamar ya fi shi shugaban ƙasar ƙarfi, saboda shi ne minista tilo wanda ke da faɗa a ji a wannan gwamnati, kuma ɗan jihar Kebbi ne, ɗan mahaifar jihar Kebbi ne. Akwai waɗanga matsaloli wanda tun wannan lokaci akwai su har bisa ga yanzu, na matsalar tsaro da talaucin da yake cewa. Yanzu in ka ɗauko matsalar tsaro, me yasa wannan dama da yake da ita na minista ba a kawar da ita ba? Matsalar tsaro a jihar shi ta Kebbi da Najeriya. Sannan masu kallon mu, ina son ku sani, su shugabanni kamar gwamnoni, idan aka ce harkar tsaro, suna da kamar level ko gurbin da za su iya su tsaya na irin matakan da ake ɗauka. Wani mataki sai an ɗauke shi an kai shi sama. To ina ba ku tabbaci, a duk wasu matakan da ya kamata a ɗauka, wannan taliki Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya ɗauke shi, saboda lokacin shekara 2 da suka wuce, ko in ce shekara 1 da rabi da suka wuce, in ka dibi wuraren da muke da matsalar tsaro, musamman ɓangaren su Danko, su Zuru Emirate da ma wani sashi na Yawuri ma, sai daga baya nan da muka samu matsala ta Lakurawa, ai an samu ci gaba sosai, zaman lafiya ya dawo har ma saboda irin matakan da shi mai girma gwamna ya ɗauka. Kusan manoma sun koma aikin nomansu, kasuwanni an buɗe su, an ci gaba da kasuwanci wannan ɓangare, saboda yankin Zuru gaskiya yana ɗaya daga cikin ɓangarori a jihar Kebbi da ke samar da abinci sosai.
To alhamdulillahi, a ranka ya daɗe, idan muka yi duba da ita wannan sabuwar tafiya, aka ce misali akan mizani, Ta ya kake ganin kamar ƙarfin mizanin su idan aka ce a auna akan sikeli, ta ya za ka ganin nauyinta da nauyin jam'iyyar APC zai kasance?
Ai ba ko ɗaya ba ne, ba ko ɗaya ba ne. Ka diba ka ga jadawalin jam'iyyun da muke da su a Najeriya. Ka diba ka ga jadawalin gwamnonin da muke da su, yawan gwamnoni da muke da su a Najeriya. Ka diba ka ga jadawalin sanatocin da muke da su a Najeriya. Ka diba ka ga members na House of Reps da muke da su. Wato ina baka misali ne tun daga sama har a dawo state level da local government na tarayya da nan jihar Kebbi. So kaga ka san ko kusa ko kusa ba su kama APC ba. Duka duka sanata nawa gare su? Suna ma da shi? Gwamna nawa suke da shi? Yan majalisa nawa suke da shi na tarayya? To uwa uba nan jihar Kebbi, ai yanzu na an ka ɗauko ta don an ga ba makama. Ai ga jam'iyyar PDP nan, me yasa ba a ce a shiga can ba? Yake ita PDP ƙaura ya bizne ta, ya gama da ita. Sai kuma ɓangaren talauci da suka yi magana cewa kamar talauci ya mamaye al'umma. In ka ga, in ka sake dawowa nan jihar Kebbi, gaskiya alhamdulillah. Sannan kuma ana son shi a koyaushe ɗan adam ya yi la'akari Allah shi ke azurtawa. Idan an aje ka nan an baka miliyoyi, Allah bai kaddari ka yi arziki ba, za ka yi arziki ba. Kuma wannan talauci da ake gani kana da shi ba zai kau ba. Mu abin da koyaushe muke magana a kai shine irin ƙoƙari da yunƙurin da gwamnati ta yi na kau da matsala idan ta zo. Shin ƙaura bai ɗauka ba? A ɓangaren tsaro, bari in sake komawa baya. Menene ƙaura ya yi akan ɓangaren tsaro na domin kawar da wannan matsala ɗin? Kaga ya samar ma jami'an tsaro ababen hawa da ababen aiki, motoci kenan, su sojojin civil defense, DSS, har da vigilante an sai musu mashin mashin, saboda a yi encourage ɗin grassroots policing ko security. Wa'annan kaga su vigilante su sun san loko da saƙo na ƙauyuka inda wa'annan matsala suke. To gwamnatin ƙaura sai ta ƙara jawo su cikin jiki, aka haɗa task force wa'anda duk inda garuruwan da ke da wa'annan matsaloli ɗin, ka gane ko, akwai su. Sa'an nan kuma a ƙaura shine shugaba wanda kusa a koyaushe yana tsaya ya saurara ga shugabannin tsaro wa'annan matsaloli suke fuskanta, a zauna da su, kuma ya je ya ziyarce su ya ga menene matsalolinsu. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin Ƙauran Gwandu tana kashe maƙudan kuɗaɗe na ganin cewa ta samar ma jami'an tsaro abubuwan da suke buƙata na aiki da ƙarin allowance allowance ɗin da ake ba su.
A ranka ya daɗe, idan muka koma baya, ka yi magana akan shi Cika Malamin kusan ana tare da shi a baya. Duka abubuwan jam'iyyar APC ciki ake, komai tare ake yi. Shin baka ganin cewa kila takan iya tsakaninsa da mai girma gwamnan jihar Kebbi akwai wata yarjejeniya ko wani alkawari da suka yi wanda kila ba a cimma wannan a ƙarshen alkawarin ba yasa ya harzuƙa ya ce bari ya shi ma ya fita daga APC ya koma wata jam'iyya?
To gaskiya mu dai ba mu da masaniyan wannan, kuma inda ma akwai wannan yarjejeniya da ta kula babu. Mu dai abin da muka sani, ya kama an yi siyasa da shi, an aza gwamnati, sannan yana riƙe da muƙamin minista. Sannan ko da mu ɗauka ma an yi wannan alƙawari, to baka jiran wannan bawan Allah ya gama lokacinsa. Wato idan Allah ya mutum sai dai a yi haƙuri da shi. In ka ce za ka yi faɗa da wanda Allah ya ma abu, kamar kana faɗa da Allah ne. Allah ya kawo shi, sai ka jira sai na shi lokaci, ka bi ta lalama ta sulhu da biyayya. Tun da yaƙin da kai an kai shi, sai ka bi ta lalama. Da wannan bawan Allah ya sauka bisa mulki, wallahi hamdu, yana yiwuwa kai ne gwamna na gaba, yana yiwuwa wani ne. Amma tun ma muna gani an kai ƙarni na siyasa tsakiyar tafiya, don shekara 2 kawai ƙaura ya yi, amma irin ci gaban da aka samu a jihar Kebbi.
Fannin gine-gine ne, kowa ya sani yanzu Birnin Kebbi ana ce mata a mini London akan ci gaban da ta samu. Shi ake ce ma Architect of New Kebbi, wato Ƙauran Gwandu kenan. Har littafi aka yi mai, Mr Project. Ga garuruwan Yauri ta an gama ma da aiki, kuma za a ƙara. Argungu ana nan ana yi, kowa ya sani. Ga tituna nan ana ginawa, solar street light. Ko kwanan baya na ga abokin aiki na, kwamishinan yaɗa labarai da kwamishina na physical planning, sun kwashi 'yan jarida an nuna ma al'ummar duniya irin aikin da ake yi a Argungu. Ga wannan mashahuriyar hanya ta Koko Dabai, wadda ta ba kusan in ce gwamnatocin da sun ka wuce zuwa sun kasa kammala wannan aiki. Amma Ƙauran Gwandu bai Kebbi bai Abuja, cikin ikon Allah ya kai shugaban ƙasa tare da taimakon stakeholders, tare da taimakon minista na budget and economic planning Atiku Bagudu, cikin ikon Allah ya sa aka samu wannan aiki ya dawo ƙarƙashin gwamnatin jihar Kebbi. Ƙaura shi ya ce zai yi wannan aiki. In ma gwamnatin tarayya ta ga dama ta biya shi, ta biya shi, amma shi akan muhimmancin wannan hanya ɗin zai ɗauka ya yi ta. Tana da kilomita 87, kuma aka raba ma kanhuna uku saboda dai a ga cewa an kammala wannan aiki a gan cikin wata 18. Yanzu aikin an tuni an riga an fara aiki, yana nan ana ci gaba gare shi. Ina so jama'a su aza ga ma'auni su gani da ita sabuwar barkatar gada ta fito da jam'iyyar APC, saboda yanzu ne su suke neman mulki, idon su rufe yake. Sannan shi ubangidansu wanda ya rungume su da wa ya dawo, mutum nawa gare shi manya-manyan 'yan siyasa da magoya bayan shi, dawa dawa ya dawo. Ku aje wannan gefe, ku dibi ɓangaren APC ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Tun hawan shi mulki 2023 bisa ga yanzu, jam'iyyar APC cika ɗaya take, manya da ƙananan 'yan siyasa dawowa suke, jigajigan 'yan siyasa ba sai na faɗe su ba, an san su. Kusan mu ce ma duk mun da PDP, babu kowa ciki wanda dai an riƙaƙƙen ɗan siyasa, babu shi ciki. Kai ƙare da ƙaura ma, sauran jam'iyyu sun zo gidan gwamnati sun yi mubaya'a ga gwamna, sun ce su yanzu ba su ko da abin magana, inda suka da wurin da suke so su yi suka babu wurin suka, saboda gwamna ya addressing developmental challenges na jihar Kebbi. An samu ma samari aikin yi, an gyara Birnin Kebbi, ga local government na ana ta gine-gine. To menene saura? Fannin ilimi, ga gwamna nan na ƙoƙari. So gaskiya kira na a koyaushe, ka yi ma Allah godiya, abin nan da ya baka sai ya ƙara maka. Amma in ka yi butulci ka ce Allah bai iya ba, to Allah zai sa maka ido ya gani, sai ka zo da naka sabon salo. Shine kawai an yi ruwa an yi walƙiya, yanzu hankali da kuma idanun 'yan jihar Kebbi sun buɗe, sun san ci gaba, sun san shugaban da kawo musu ci gaba. Kuma wannan ya faru ne akan Ƙauran Gwandu, don babu wanda ya zaci cewa wai ana iya samun wanga ci gaba, ana iya yin abubuwan da an kai ma jihar Kebbi na ɗan wannan lokaci cikin shekara 2, ga shekara 3, ga shekara 4 ta yi. To ina ga an maimaita wasu huɗu, ko da haka haka daki-daki ake ɗiba, ya jihar Kebbi za ta kasance?
Gaskiya Allah ne kaɗai ya san yadda abin zai kasance.
To Alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma ina ba al'ummar jihar Kebbi a tabbaci irin ayyukan da mai girma gwamna Ke yi ba wai sun tsaya ba, wallahi za su ci gaba. Shi duk wanga guguwar siyasa ba ta yi mishi da hankali. Shi dai a koyaushe, yaya ne jihar Kebbi za ta ci gaba, yaya ne al'ummar jihar Kebbi za su samu walwala, hankalinsu ya kwanta, yaya za a biya musu bukatoci.
To alhamdulillahi, muna godiya ranka daɗe game da wannan tattaunawa da muka yi da kai akan abin da ya shafi sabuwar tafiya da kuma gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi. So bari mu koma ɓangaren aikin hajin bana. Idan muka yi duba da yadda aka gudanar da aikin hajin bana, wanda Allah mai kowa mai komai ya kaddara kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu ziyartar ƙasa mai tsarki. Ya kake ganin an gudanar da aikin hajjin bana? Domin mun ji maganganu da yawa cewa an samu ci gaba kuma al'ummar jihar Kebbi sun wadata. To me zaka ce mana game da irin ci gaban da aka samu da kuma walwalar da alhazai suka samu a can?
To alhamdulillah, ni shahidi nike, tun ina ji da na tafi na gani, kuma da ni aka yi. A kwana 3 zuwa 4 da suka wuce, ai kun ga shugaban ita ma'aikatar alhazai, wato Alhaji Faruku Enabo, ya shirya walima wanda har da shi Amirul Hajji na jihar Kebbi, mai martaba Sarkin Kebbi, ya halarta, inda aka yi godiya ga Allah, aka yi addu'o'i bisa ga nasarorin da aka samu. To kaga duk waɗannan nasarori da aka samu, akan me aka samu? Akan saboda muna da shugaba jajirtacce, shine gwamnan jihar Kebbi. Saboda duk abin da ita wannan hukuma ta alhazai take so, ya samo mata da shi tun daga nan gida Najeriya. Ta fannin zirga-zirga, kuɗaɗe ne, harkar logistics ne, harkar ɓangaren sadarwa ne, ɓangaren 'yan jarida, komi da ka sani. Kuma Allah kuma sai ba mu matashi shugaba wanda ke riƙe da wannan hukuma, wato Alhaji Faruk Musa Enabo. In ka ga yadda yake aiki dare da rana, wallahi ni har tausayi ni aikin hajji baya kwana. Wallahi Faruk Enabo ko yana kwana ƙila cikin bai wuce ya kwana awa 2. Za ka ga kusan kowane ɓangare shi ne. Bai Madina, bai Makka, wurin awo, wurin cisuwa, wurin Arafat, wurin hadaya, inda ma kaga ga wani ɓangare ma inda jihar Kebbi ta yi fice, wanda ga wasu jihohi nan suna kwaikwayo da ita. Gwamnan jihar Kebbi shi ya ɗauki nauyin biya ma duka alhazan jihar Kebbi hadaya gaba ɗayansu, son 3,000 da ko da 800 ne, ka dibi yawansu. Duk dabbar da aka yi hadaya da ita, gwamnan jihar Kebbi ya biya. Sannan ya yi alkawari, ya ce yana da kyau idan aka yi hadaya, shi alhaji ya san ya ci naman shi. Wallahi naman nan kowa sai da aka ɗebo aka bashi. Wasu sun dawo ma da nasu nama gida Najeriya. Abincin da aka ba alhazai, alhamdulillahi, wanda wallahi ko gidanka nan ba ka samun wannan abinci tsakani da Allah. A baka abinci, kaji kaji har sun gunduri alhazan jihar Kebbi. Wallahi nake gaya maka, ga kayan itace, wannan apple da kake gani bakin titi, ayaba, lemu, duka. Kai, mu alhazan jihar Kebbi mun zama 'yan lelewa, sai dai ga wasu alhazai ma daga wasu jihohi suna zuwa ana laɓawa domin a samu alherin Ƙauran Gwandu.
Kwarai, idan muka duba da shi maganar aikin hajjin har wa yau, ta ɓangaren ku da kake kai shugaba ne na ɓangaren harkar media, tare da kai da mai girma kwamishina na yaɗa labarai na jihar Kebbi. Ta yaya kuka samu a kanku ɓangaren taimakekeniya tsakaninku da abokan, ko in ce yaran aikin ku 'yan jarida da 'yan harkar media?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, shigo wannan gwamnati, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda mai girma gwamna ya naɗa a cikin masu ba shawara ɓangaren watsa labarai. Irin goyon bayan da muke samu ga gwamna, alhamdulillahi, musamman ma ka ga su ɓangaren new media, ganin irin matsalolin da aka yi ta samu na kamar isar da saƙuna na ayyukan gwamnati da kuma daidaita lamuransu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama a yi ta musu bita, wato workshop da capacity building Na kusan sau biyu ma aka kai Sokoto aka ba su wannan training ɗin. Muna mishi godiya, wanda ka ga yanzu ai they are now focus, more focus na irin yaɗa irin aikace-aikacen da ita gwamnati ke yi, ayyukan alheri da gwamna ke yi, maimakon a ba da ƙari na tallar ƙila wani ɗan siyasa ba. To kaga za ka ga irin ayyukan da alheri. Sannan mu kuma ɓangaren mu na conventional media, kamar kafafen yaɗa labarai irin su Ƙaura TV, kafafen jarida da gidan talabijin, muna ganin irin ƙarfin gwiwan da mai girma gwamna da yake bamu, sai dai mu ce alhamdulillahi. Babu gwamnatin da ta bamu wannan ƙarfin gwiwa ɗin. In ka diba ɓangaren kamar Kebbi TV da Kebbi Radio, an yi upgrading nasu, an ɗaukaka matsayinsu, an maishe su digital na zamani, inda suna watsa labaransu kai tsaye babu matsala. Ya fitar da kuɗi, an sa musu na'urori na aiki. In ka ga, sannan kuma mu ɓangaren mu na jarida, kusan abubuwan da duk muke buƙata da wanda zai sa mu yi aiki na walwala, duk gwamna ya samar muna. Ga motoci nan, da mota guda muke da ita, yanzu muna da kusan mota huɗu zuwa biyar. So ai kaga ci gaba ne. Sa'annan ga damar da yake bamu akai-akai, muna ganin shi, wanda duk lokacin da muka zauna da shi akwai alherin da ke biyowa baya. Ƙila duk wasu matsalolin mu za mu zauna, don sai ka zauna da mutum ne zai magance magana, zai magance matsalolinka. To muna alfahari da wannan. Kaga wannan shi ya kawo cewa akwai fahimta sosai na tsakanin gwamnati da 'yan jarida, ba kamar wasu jihohi ba da za ka yi ta samu ana labarun ƙanzon kurege wanda ba na gaskiya ba. Saboda mu aikinmu yana da ƙa'ida, ba haka kawai za ka zo ka ɗauki labari ka yi shi ba. Za ka bi ƙa'idodin aiki. Dole labarin da za ka saka da shi, wannan labari ne na gaskiya. In ka karkace, akwai hukuncin da zai biyo baya. Mu ba wai muna cewa wai 'yan jarida kamar su yi favoring namu ba. A'a, mu ai muna adalci. Aikin da mai girma gwamna ya yi, ka fito ka faɗi gaskiya. In ma ɗan adawa ya soke mu, to ka ba mu dama mu kuma mu ba shi martani. Kuma alhamdulillah muna samun wannan goyon baya daga 'yan jaridar da muke da su a nan jihar Kebbi. Suna ba mu goyon baya 100%, suna ba wannan gwamnati goyon baya 100%. Duk wani wanda zai zo ya ce wai ya kawo muna, ya shiga tsakaninmu da wani labari wanda zai tada husuma cikin jiha ko ya tarwatsa zaman lafiyarmu, mu ba za mu yarda da wannan ba. Mun yi ittifaki, dama aikin jarida taimakon al'umma ne. Kamar me ake ce ma bridge Hausa, kamar lada, tsani ne tsakanin al'umma da gwamnati. Al'ummar da ba ta iya kai ga gwamnati, sai su 'yan jarida na ƙoƙarin su sada su da gwamnati. Menene matsalolinku? Menene kokenku zuwa gwamnati? Saboda in dai gwamna bai saurari rediyo ba, dole ya karanta jarida. In bai karanta jarida ba, dole ya kalli talabijin. In bai kalli talabijin, dole ya riƙe wayar shi ya ga social media. To kaga cikin waɗannan kafafen yaɗa labarai akan isar da saƙon al'umma zuwa ga masu mulki, koke-koken al'umma, wani mataki za a ɗauka, inda matsala take. So shi ne kaga irin ƙoƙarin da 'yan jarida muke yi, da su 'yan new media da su 'yan conventional media. Gaskiya alhamdulillah akwai cohesion da haɗin kai, ba kamar yadda aka fito shekarun baya ba. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna bisa ga irin taimakawa yake na ganin cewa an samu ci gaba sosai ɓangaren jarida. A ci gaba da wannan taimako. Kuma a kirana ga duka al'ummar jihar Kebbi shine kada mu yadda mu yi butulci, mu yi ma Ƙauran Gwandu butulci.
Kada mu yadda mu yi butulci, kada a yaudare mu da wata wai abu wai sabuwar tafiya. Kamar yadda ni ce tun farko, 'yan siyasa ne waɗanda idonsu ya rufe, mulki suke nema ta halin ƙaƙa. Na tabbata mai saurare da mai kallo ba mahaukaci ba ne, kuma al'ummar jihar Kebbi mutane ne masu biyayya, mutane ne masu hankali, mutane ne masu ladabi, mutane ne masu tuna baya. Ba su iya mantawa da alherin da an kai musu. So kada a yaudare mu da wata sabuwar tafiya. Duk wani abu da ake so na ci gaba, alhamdulillah mun same shi. Kuma gwamna godiya, mu ƙara mishi ƙarfin gwiwa, shi zai sa mu ƙara samun ci gaba. Babban abin da nake so in rufe da shi, duka wayannan ci gaba da aka samu, duka ba al'umma ku yi la'akari, cikin shekara 2 aka same su. Shekara 2 kacal da wannan bawan Allah. Ina ga ya kai ga shekara 4, ina ga ya sake mai da wasu 4, ya jihar Kebbi za ta koma? Yaya rayuwar al'ummar jihar Kebbi za ta koma? Yaya ɗaukakar jihar Kebbi za ta kasance cikin Najeriya da duniya baki ɗaya? Ko ɓangaren ilimi, gashi nan ana yi, an ɗauki kusan mutum malamai da supporting staff over 2000.
Tabbas.
Shahidai kuke, 'yan jarida.
Tabbas.
Ɓangaren lahiya kusan 5,000 an ɗauka, akwai 3,000 da da kuma dubu na ɓangaren, ka ɗebo ɓangaren matasa da masu ba gwamna shawara, an ɗauki matasa kusan zai tasamma 8,000 masu ba daga bakin special advisors, senior special assistant da dai sauransu, duka wa'innan masu ba gwamna shawara.
Ka diba
Kuma an yi ne fa domin ya tallafa duka ko wa'annan dubban da ka ji na faɗa. A ƙarshen wata akwai albashin da gwamna ke ba su. So ni dai ga ganina ban ga wata tafiya ba da tafi tafiyar Ƙauran Gwandu. Mu tsaya bisa ga wannan alƙibla, insha Allahu babu tantama, insha Allahu Allah ke bada mulki ko Ƙauran Gwandu zai cika shekara 4 kuma ya sake aza wasu 4.
Allah ya sa.
Bi iznillahi.
Insha Allah.
Don shi shugaba ne na mutane, sannan al'umma ke zaɓe ko?
Gaskiya ne.
To mu sa ido mu gani.
To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi anan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da SA Media Alhaji Yahaya Sarki, wanda shine mai bawa gwamna shawara musamman akan fannin yaɗa labarai da kuma abin da ya shafi media a nan jihar Kebbi baki ɗaya. A madadin ni Bello A. Dalijan da na shirya na gabatar muku tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar, ku kasance tare da mu wani lokaci daga nan Ƙauran Gwandu Online Television. Ma'assalam.
Assalamu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.